ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 185 kenan a karatun littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 800 zuwa hadisi na 805 insha Allah, daga shafi na 261. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan cewar sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fansar rayukanmu gare ka. Sahabbai sukan ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna fansar rayukanmu gare ka ya Rasulallah. Bayani akan wannan magana da suke yi. Amma kafin nan, al-Imam Bukhari ya kawo babi na 347, babu ƙaulin rajuli inni kaslan, babi akan cewa babu laifi don mutum ya ce ni ina da kasala. Idan mutum ya ce ina jin kasala, faɗin wannan kalmar ba laifi ba ne. Ya kawo dalili. حدثنا محمد بن بشار, أنا ce masa albundar. قال حدثنا أبو داود. Mutane guda biyu ne suka shahara daga cikin masana hadisi waɗanda ake kiransu da suna Abu Dawud. Akwai al'imam Suleiman bin Dawud at-Tayalisi, wanda shine al'imam Abu Dawud na farko, ya rasu a hijira ta 204. Shi wannan yana cikin malaman al'imam Ahmad bin Hanbal. To sannan akwai al'imam Abu Dawud as-Sijistani, sunansa al'imam Suleiman bin al-Ash'ath, shi ne marubucin Sunan Abi Dawud, wanda shi ne mutane suka fi sani. Ya rasu a hijira ta 275, wato tsakaninsu akwai shekaru 71 tsakanin wancan al'imamu Abu Dawud na farko da kuma al'imamu Abu Dawud na biyu. Na farkon malamin al'imamu Ahmad bin Hanbal ne, na biyun kuma almajirinsa ne. Don haka al'imamu Abu Dawud wanda ya rubuta littafan sunan, almajirin al'imamu Ahmad bin Hanbal ne. Amma wancan al'imam Abu Dawud na farko malamin al'imam Abu Dawud ne. Don haka ana bambanta su. Sau da yawa idan kana karanta hadisi zaka ga an sa Abu Dawud at-Tayalisi shine na farko, na biyun sai a kira shi Abu Dawud as-Sijistani. To amma saboda shaharar al'imam Abu Dawud na biyu, marubucin Sunan Abi Dawud, har ma ba a cika kiransa da ma inkiyarsa ba, da an ce al'imam Abu Dawud kawai kai ka sani na biyun ake nufi. To amma na farkon yana gaba da na biyun. To wannan na farkon shine wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisinsa.
Da yake cewa haddasana Abu Dawud, wato yana nufin Abu Dawud at-Tayalisi, saboda wancan Abu Dawud na biyu ba malamin al-Imam al-Bukhari ba ne. قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن يزيد بن همير الرحبي. يزيد بن همير الرحبي قال يتي سمعت عبد الله بن أبي موسى. Hakanan idan ka ji wannan sunan sai ka ɗauka kaman Abdullahi bin Abi Musa al-Ash'ari ne, alhali ba haka ba ne. A littafin Taqribu Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, tarjama ta 3547, ya kawo bayani game da wannan malamin. Ana kiransa Abdullahi bin Abi Qais an-Nasri. Abdullahi bin Abi Qais an-Nasri, alkuniyarsa Abul Aswad al-Himsi. Shi wannan yana cikin mutanen da ake kiransu al-mukhadramun, su ne waɗanda sun yi zamani da manzon Allah, wato sun yi rayuwa ta jahiliya, sun yi rayuwa ta musulunci, amma Allah bai sa sun haɗu da annabi ba. Suna raye lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam wato yake karantarwa, amma Allah bai nufe su da haɗuwa da manzon Allah ba, har dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwar manzon Allah. To tun da dai ba su zo gaban manzon Allah ba, ba a kiransu sahabbai. Irin waɗannan sahabbai su waɗannan tabi'ai, manyan tabi'ai kenan, waɗanda rayuwarsu ta fi kusa da sahabban manzon Allah, amma duk da haka tun da dai ba su taɓa ganin manzon Allah ba, ba a sanya su a cikin sahabbai. Don haka yasa ake kiransa al-mukhadram, wato ya yi zamani da annabi amma Allah bai nufe shi da haɗuwa da manzon Allah ba, Abdullahi bin Abi Musa. Saboda haka ya yi karatu wajen sahabbai ne maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Ya ga Sayyiduna Umar, Abu Zar al-Ghifari, Abu Darda'i, Aisha, Abdullahi bin Umar, sahabban manzon Allah da dama. To shine yake ba mu labari. Ƙala ya ce ƙalat Aisha, Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta taɓa cewa, la tada ƙiyamal layl, kar ka yadda ka bar tsayuwan dare, kada ka yarda ka daina nafilan dare. Sai ta ce fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yadharuhu, kana la yadharuhu, saboda manzon Allah ya kasance baya barin qiyamul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai barin nafila cikin dare. Saboda haka yasa take gaya ma wannan babban tabi'i, kar ka yadda ka bar tsayuwan dare. Sai ta ce wa kana idza marida, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi rashin lafiya au kasila ko yayi kasala, salla qa'idan, sai yayi sallar nafila din a zaune. Annabi ya kasance idan yayi rashin lafiya, kaga kenan babu kuzari a tare da shi, ko kuwa a'a kasala ce ta same shi, in ji Aisha, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar a zaune, amma dai ba zai fasa ba. Wanda shine yasa take cewa kar ka yadda ka fasa, wato komai dai rintsi a samu ko da nafilan na raka'a biyu ne dai kai, amma dai kar a ce an samu wani dare da baka qiyamul layl. Wannan hadisin yana al-musnadul Imam Ahmad, kuma al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, yana babu qiyamul layl. Amma yanda hadisin ya zo a sunan Abi Dawud, an Abdullah bin Abi Musa an-Nasri qala qalat li Aisha, ya ce Aisha ta gaya min. Kaga kenan Aisha ta gaya masa kai tsaye a matsayin wasiya gare shi, radiyallahu anha. A riwayar da al-Imam Abu Dawud ya kawo, ya ce wa kana idza marida, Aisha ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rashin lafiya, au qalat, ko ta ce idza kasila, idan annabi ya samu kasala. So kaga shakkar ba daga wajen Aisha ba ne, ya zama shi da ya ruwaito hadisin shine wanda yake shakka wace kalma ce ya ji daga Aisha. Shin ta ce idan annabi ya yi rashin lafiya yana sallah a zaune, ko ta ce idan kasala ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam sallah qa'idan? Wanne ne a ciki? Ala kulli halin, al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a matsayin hujja da take nuna cewar dan an ce mutum ya yi kasala ba laifi ba ne.
Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1180. Wannan hadisin yana ɗauke da ishara. Da farko hadisin yana mana ishara da cewa inna salatal qa'imi afdalu min salatil qa'idi. Kai sallar ka a tsaye yafi a ce kayi a zaune. Qa'idan ba shakka an samu hadisai daban-daban waɗanda suka tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah a zaune. Fa idza qaruba min ar-ruku, wanda wannan ya faru da shi a lokacin da shekaru suka fara yi mar yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana dadewa a tsayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tsaya cikin dare, tsayuwar yana dadewa. Don haka a lokacin da shekaru suka fara yi mar yawa, sai ya zama tsayuwar ba za ta yi ba, ya samu gazawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna, a zaunen zai yi karatunsa, karatun da yake yi, saboda manzon Allah yakan karanta Suratul Baqara gaba ɗaya a raka'a guda misali. To sai ya karanta Baqarar a zaune. To idan fa idza qaruba min ruku, idan ya kusa ainihin wurin da zai miƙe yayi ruku'u, sai ya miƙe tsaye. Fa innahu yarka'u wa yasjudu wa huwa qa'im. Sai ya miƙe tsaye, sai ya yi ruku'u, ya ɗaga, ya yi sujuda. Wa ahyanan yarka'u wa yasjudu wa huwa qa'idun. Malamin ya ce kai akwai lokuta ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam nafilar gaba ɗayanta yana yin ta a zaune ne, baya ma tashi din, da ruku'un da sujudan duk yana zaune yake yin su. To wannan da yake yi a zaune, fa haza qad yakunu lil uzri aw lil jawazi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi nafila a zaune? To ɗayan biyu ne, ko dai saboda wani uzuri da ya same shi na rashin lafiya, ko kuma dan ya nuna mana hakan ba laifi ba ne. Walakin taharrihi ma'a qu'udihi, amma abin da za mu lura da shi, duk da cewar manzon Allah yakan yi nafila a zaune, amma idan ya fi yawaita yin nafilar a tsaye, kuma idan ya yi karatun a zaune sai ya miƙe ya ƙarasa nafilar a tsaye, wato ya kuma liyarka wa yasjuda huwa qa'imun. Haza dalilun ala annahu afdal. Saboda haka wannan sai ya nuna cewar kai nafilar ka a tsaye yafi kai nafilar a zaune. Idh huwa akmalu wa a'zamu khushu'an, saboda sallar ta fi samun kamala, an fi samun tawali'u gare ka, sannan kuma an fi samun ayyuka masu yawa gare ka. Domin idan ka miƙe tsaye aiki kake yi, min hubuti ra'sihi, sunkuyawar da kanka take ibada ce, wa a'dha'ihi, gaɓuɓɓanka da suka sunkuya suka ɗaga, as-sajida lillahi min al-qiyam, daga tsaye zuwa sujuda, wannan duk ibada kake. So kaga aikin da kai kana tsaye yafi ayyukan da kai kana zaune. Don haka yasa idan ana kwatanta darajar nafila a tsaye da darajar nafila a zaune, wato ba ɗaya ba ne. Kai nafilar ka a tsaye shine yafi dacewa, wanda wannan hadisin yana mana ishara da shi. Al-Imam an-Nawawi a littafin Al-Majmu' Sharh Muhazzab, mujallal na 4, shafin 201, malamin ya ce ajma'atil ummatu ala anna man ajaza anil qiyam fil farida sallaha qa'idan. Wannan magana ce ake akan nafila, ba akan sallar farilla ba. Amma duk da haka malaman sunna kaf tun daga na farko har zuwa na ƙarshe sun yi ijima'i, fahimtar su ta zo ɗaya akan cewa idan ka kasa yin farillar a tsaye to ka yi a zaune. Farilla ɗin ita kanta in ka kasa yin ta saboda larura, to za ka yi ta a zaune. Saboda haka kana cikin sallah ka gaza sai ka zauna. Wala i'adata alaihi, kuma mutum ba zai sake wannan sallar ba, ta inganta. Wannan ya tabbata karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu ta hadisai da dama. Salli qa'iman, kai sallah a tsaye, in baka iyawa to kana iya yin sa a zaune, in bai yiwuwa kana iya yin sa ma a kwance. Wala yanqusu sawabuhu an sawabihi fi halil qiyam. Idan mutum yayi sallar farilla a zaune saboda larura, ya kasa yin sallar farillar a tsaye, sai ya zauna yayi, shin ladansa za ta ragu? La, ladansa cikakkiya Allah zai bashi sallar farilla. Li'annahu ma'zurun. Me yasa? Saboda ai ba da gangan ba ne, uzuri ne.
Rashin lafiya ya hana shi ya yi sallar a tsaye, sallar farilla, saboda haka sai ya yi ta a zaune. Tunda uzuri ne, Allah zai rubuta masa ladansa cikakkiya. Akwai hadisin manzon Allah wanda yana Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima. Idan mutum rashin lafiya ya kama shi ko tafiya ta same shi, ya saba yin wani aiki, yanzu saboda tafiyan nan sai ya kasa wannan aikin. Ya saba yin wani aiki, saboda wannan rashin lafiya sai ya kasa wannan aikin. To tun da ba son shi ba ne, Allah zai ce wa mala'iku ku rubuta mar tamfar yayi. Ana rubuta maka lada kamar kayi ne cikakkiya. Wala yushtaratu fil ajzi alla yata'atta al-qiyam wala yakfi adna mashaqqa. Wahala dai in ta samu ya zama mutum zai cutu idan yayi sallar farilla a tsaye, to sai yayi ta a zaune, ladansa cikakkiya ce. Balil mu'tabar mashaqqa adh-dhahira, matuƙar akwai wahala tabbatacciya. Fa idza khafa mashaqqatan shadida aw ziyadatu maradin aw nahwu zalika, aw khafa rakibu safina al-gharq aw dawran ar-ra's. Ibn Taymiyyah, al-Imam an-Nawawi ya ce koda a ce jiri ne ya kama ka ana sallar farilla, da jiri ya kama ka sai ka zauna, saboda tsoronka in baka zauna ba ƙarshe faɗuwa za ka yi. Saboda haka a nan sallar ka bata ɓaci ba kuma ladarka cikakkiya ce. Sallah qa'idan wala i'ada, sai mutum ya yi sallarsa a zaune kuma ba zai sake wannan sallar ba, ta inganta. Wannan yana daga cikin rahamar da Allah ya yi ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bonus ne, wata garaɓasa ce, wato wani sauƙi ne da Allah ya yi wa mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan larura ta samu, to Allah yana rubuta mana lada cikakkiya, tunda ba da son mu ne muka yi ba. Amma in muka dawo ta gefen nafila fa, ita nafila ba sharaɗin uzuri. Kaga ita sallar farilla dole sai da uzuri, sai ba ka iya yi a tsaye za ka yi a zaune, ba ka iya yi zaune sannan za ka yi a kwance. Amma ita nafila fa yajuzul qu'ud fiha min ghairi uzuri, haka kurum sai ka zauna ka yi nafila ka a zaune ta yi. Haka kurum ka zauna ka yi nafila a zaune, ijma'an duk malaman sunna sun ce ta inganta. Wato an baka dama, in ka ga dama ka yi nafilar a tsaye, in ka ga dama ka yi nafilar ka a zaune, amma akwai sharaɗi. Sharaɗin shine ajruhu ala nisfi min ajril qa'imi. Ka yadda za ka yi nafila a zaune, to mala'ika zai rubuta maka rabin lada ne. Wanda aka ba shi lada ya nafila a tsaye lada 100, to kai 50 ne. Wanda akwai hadisin al'imamu Muslim, wato hadisin da al'imamu Muslim ya kawo shine hadisin 2214. Abdullahi bin Amrin ya ce huddistu anna Rasulallahi ƙala, ina garin Madina kawai sai labari ya iso gare ni cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun rajuli qa'idan nisfu salati. Idan mutum ya yi sallah a zaune, ladansa rabi ne, ana ba shi rabin ladan sallah. Da labari ya iso min har gida ga abin da manzon Allah ya faɗa, fa ataituhu, sai na zabura na kama hanya sai gidan manzon Allah, in ji Abdullahi bin Amr. Lokacin da ya iso gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wajadtuhu yusalli jalisan, ina zuwa ku sai na samu manzon Allah yana sallah a zaune. A'a, to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, fa wada'tu yadi ala ra'sihi, ya ce sai na dora hannuna a kansa, ya dora hannunsa a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan malamai sun yi magana game da abin da Abdullahi bin Amrin ya yi, ya ɗora hannunsa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali a littafin Kitabuddin al-Khalis, juz'i na 2 shafin 140. Me yasa ya ɗora hannunsa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ana cewa inna ma wada'aha li yatawajjaha ilaihi, saboda ya zo ta bayan manzon Allah ne. Annabi yana sallah a zaune, saboda haka bai ga Abdullahi bin Amrin ba. Shi Abdullahi bin Amrin sai ya ɗora hannunsa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ka'anna kana hunaka mani'un min an yahdura bayna yadayhi, tana yiwuwa babu wata kafa da zai zaga ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kafin ya mar tambaya. Shine malamin ya ce wa mislu haza la yusamma khilaf al-adab inda al-arab.
Akwai bambancin al'ada. Yanzu gare mu, a ce ɗalibi ya ɗora hannunsa a kan malami, a ce kai wannan akwai rashin ladabi. Amma Larabawa hakan ba rashin ladabi ba ne. Al'adarsu wannan ba komi ba ne, babu damuwa, li adami takallufihim wa kamali ta'allufihim. Larabawa suna da sauƙin kai ta wasu al'adunsu. Saboda haka wannan lokaci abin da shi ya aikata ɗin wato ba laifi ba ne, domin duk abin da ya zama laifi ne annabi baya shiru a kai, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsawatar masa. To wannan riwaya guda kenan wanda tana Sahihu Muslim. Amma a riwaya ta biyu da ta zo a Sunan Abi Dawud, yana babu salatil qa'id, ya ce fa wada'tu yadai ala ra'asi, da na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallan nafila a zaune, sai na ɗora hannuwana a kaina. Kaga kenan annabi yana ganin sa. To annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ko idan ya ga mutum ya ɗora hannu a kai, ya ga alamar ya shiga damuwa. Hannuwan guda biyu ya ɗora a kansa shi kanshi Abdullahi bin Amr. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, malaka ya Abdullahi bin Amr, me ya faru? Domin duk wanda kaga ya ɗora hannuwansa biyu a kai, kamar ya shiga wani hali ne na tsanani. Sai na ce, huddistu ya Rasulallah annaka qulta salatu rajuli qa'idan ala nisfi salati. Labari ne ya iso gare ni, wai ka ce wanda ya yi sallah a zaune yana da rabin lada. To na taho in ma tambaya, wa anta tusalli qa'idan, gashi kai kana sallan a zaune. Sai manzo Allah ya ce, ajal, ƙwarai kaga na yi sallah a zaune, walakin ni lastu ka ahadin minku, sai dai ni ba kaman ku ba ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ni ba kaman ku ba ne. Wanda sharhin wannan hadisin ga Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallal nabi, shafin 482, ya ce yustafna min umumihin nabiyyu. Wato kenan kowaye a duniya ya yi nafilarsa a zaune, to rabin lada za a bashi, amma banda manzon Allah. Fa inna salatahu qa'idan la yanqusu ajruha an salatihi qa'iman. Idan annabi ya salla a zaune, ladansa cikakkiya ce, idan ya yi a tsaye, ladarsa cikakkiya ce. Saboda wannan hadisin na Abdullah bin Amrin, wanda shi ne fahimtar al-Imam Shafi'i, wannan yana cikin khususiyar manzon Allah fi hadhihi al-mas'ala. Don haka in ka dubi bayanin al-Qadi Iyad da yake magana akan tanaffulihi qa'idan, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafila a zaune, ya kawo hadisin Abdullah bin Amr. Manzon Allah lokacin da Abdullah bin Amr ya mar tambaya sai ya ce, lastu ka ahadin minkum, ni ba kamar wani daga cikin ku ba ne. Fa yakunu hadha mimma khussa bihi, wannan yana cikin khususiyar manzon Allah. Kuma malaman hadisi da dama sun tabbatar da wannan hakika khususiyya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda amsar da ya ba mu Abdullah bin Amr, ya ce na'am, lakinni lastu ka ahadin minkum, haka ne, amma ni ba kamar ɗayan ku ba ne. Al-Imam an-Nawawi, sharhin hadisin Abdullah bin Amr, juz'i na 6, shafi na 15, ya ce inna nafilatahu sallallahu alaihi wasallam qa'idan ma'al qudrati alal qiyam, nafilar da manzon Allah ya yi a zaune, duk da cewar zai iya yin ta a tsaye, sawabuha ka sawabihi qa'iman wa huwa min al-khasa'is. Babu makawa, wannan yana cikin khususiyar manzon Allah, kuma ladar annabi cikakkiya ce, ladar annabi cikakkiya ce. Don haka yana da bambanci da al'ummarsa. Me yasa? Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu ba dan larura ba, sai dan ya koyar mana. Kaga niyyarsa ya koyar ne, saboda haka sai ya sallar a zaune. Tana yiwa Allah ya sanar da shi, ai Abdullahi bin Amr na zuwa tambaya akan sallah a zaune, sai ya ce bari yi nafila a zaune, ya zo ya taras da ni, dan ya koya ma al'ummarsa. Don haka niyyarsa dama ya yi sallar a tsaye ne, saboda shi manzon Allah baya ɗaukan mai naƙasa sai dai mai kamala. Don haka wannan hadisi cewa man salla qa'iman falahu nisfu ajril qa'idi, wanda ya salla a tsaye yana da rabin ladan wanda yayi a zaune. Man salla qa'iman falahu nisfu ajril qa'idi wa idza salla muttaji'an fa ala yaminihi. Don haka yasa Malamai suke cewa tunda har an ce ana iya nafila a zaune, a kwance ma ana iyawa. Kana kwance sai ka yi nafilarka, kaga wani sauƙi. Maimakon ka kwanta ka kasa bacci kana ta juye-juye, sai ka yi ta nafila. Da farko fa'ala yaminihi, ka fara kwanciya tsagun dama, fa in kana ala yasarihi jaza, in ma ta hagu kai dai yayi, wa huwa khilaf al-afdal, amma dai abin da aka fi so a fara kwanciya tsagun daman. Fa in istalqa ma'a imkanil ibtija'i, idan mutum yayi a rigingine fa, duk da cewar zai iya farawa da gefen dama, akwai malaman da suke ganin bai yi ba, lakin qila al-afdal mustalqiyan, akwai ma waɗanda ke ganin riginginan shi yafi dacewa don kafi samun nutsuwa. Wannan hadisin yana daga abin da malamai ke cewa sauƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa al'ummar musulmai. An maka sauƙi ta inda za ka samu lada cikin sauri, saboda kowane lokaci ya wuce mu asara ne. Shi ma'anar innal insana lafi khusrin, da'iman hasarar lokaci muke yi. So an baka damar yadda za ka samu lada. Idan ma nafilar a tsaye ba za ta yi ba, a yi a zaune, a zaunen ma in bai yi wa yi a kwance. Amma ka'idar ita ce fa hadha lahu nisfu sawabil qa'im, mutum yana samun lada rabi. Saboda haka an fi son ka yi nafilar ka a tsaye. Wanda in sallar farilla ce fa inna salata qa'ida ma'a qudrati ala al-qiyam lam yasih. Ita sallar farilla baka da zabi, sallar nafila ce aka baka zabi. Don haka idan mutum ya sallar farilla a zaune alhali zai iya tsayuwa, to sallar ma bata inganta ba. Maimakon a ce an baka lada, zunubi zaka samu. Idan ko mutum ya kai ga halattawa, to yana fita ma musulunci gaba ɗaya. Allah ya kare mu. Sai mu je hadisi na gaba. Babu man ta'awwadha min al-kasali, babi akan wanda ya nemi tsarin Allah game da kasala. حدثنا خالد بن مخلد البجلي قال حدثنا سليمان بن بلال القرشي قال حدثني عمرو بن أبي عمرو المخزومي قال سمعت أنس بن مالك، عمرو بن أبي عمرو المخزومي يتي ياجي أنس بن مالك، الله يكرمه مسير يقول أنس ينا تشيوا كان النبي صلى الله عليه وسلم، annabi ya kasance yuksiru an ya kula, yana yawan addu'a, yana yawan cewa, wato daga cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari a kansu, at-ta'awudhu min al-ashya'i samaniya. Mun karanta wannan hadisin babi darasi na 133. Wato waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da annabi ya nemi tsarin Allah a kansu. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani. Ya Allah, ni ina neman tsarinka game da damuwa da baƙin ciki, wal ajzi wal kasali, ina neman tsarinka game da gazawa da kuma kasala. Me ya bambancin gazawa da kasala? Akwai bambanci a tsakaninsu. Wato idan aka ce gazawa, ranka yana so amma jikin yaƙi. Saboda aka gazawa tana samun waɗanda shekarunsu ya yi yawa, kamar tsofi. Mutum yana son ya yi abu amma jikin yaƙi, saboda jiki ya riga ya yi rauni. To gazawa kenan, rai yana so, jiki yaƙi. Kasala fa akasi ne. Kasala kuma jikinka ne yake so amma ranka yaƙi. Jikin yana da lafiya, kamar matashi ne ya kasa tashi ya yi nafilar dare. Kaga wannan ba za a ce gazawa ba, kasala ce, saboda jikin na da lafiya amma zuciyar taƙi. To a nan in ka dubi fassaran da malamai suka yi ma bambancin gazawa da kasala, wanda annabi ya nemi tsarin Allah game da kowanne. A ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kasala, amma duk da haka al-Imam Bukhari ya kawo wannan bayani, wato cewar ya kasala ta same shi, tunda an samu lafazin imma daga Aisha, imma kuma daga sahabin tabi'in da ya rawaito hadisin daga wurinta. Wato kalmar ba laifi ba ne, amma hakikatan shi annabi sallallahu alaihi wasallam kasala ba ta samu shi. Idan ya ƙi yin abu, ya yi ne hakan saboda a yi koyi da shi. Saboda ma'anar kasala ita ce jikinka yana so amma ranka ya ƙi.
To ran manzon Allah kuwa baya saba ma abin da jikinsa ke nema, kamar na ƙasa ce ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba laifi ba ne hakika dan an danganta kasala din, tunda ba aibu ba ne gare shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kasala tana cikin abubuwan da manzon Allah ya nemi tsarin Allah akan, saboda suna sanya mutum yayi asarar lada. Kasala tana sa mutum yayi asara, wanda yana cikin abin da ke sa mutum yayi nadama a ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. Wal jubni wal bukhli, ina neman tsarin ka game da tsoro da kuma rowa. Wa bala'id daini, da kuma nauyin bashi. Bala'id daini, nauyin bashi. Galabatin rijal, da kuma rinjayen mutane, kada mutane su rinjaye shi saboda hakkinsu da yake kansa. Rawahul Bukhari, hadisin yana Sahih Bukhari, kitabu da'awat, babu ta'awuz min fitnatil mahya wal mamat, wanda an dan samu bambancin lafazi a riwayarsa da ta zo a littafin Aljami'u Sahih da kuma yadda ta zo a nan Al'adabul Mufrad. A wancan Sahihul Bukhari, Anas ya ce kana nabiyullahi ya ƙul, annabin Allah ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, ya Allah ina neman tsarin ka game da gazawa da kuma kasala, wal jubli wal harami, akwai alharamu wanda babu a wannan hadisin da ya zo a Al'adabul Mufrad. Ina neman tsarin ka game da tsoro da kuma wato mummunan tsufa. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, kuma ina neman tsarin ka game da fitinar rayuwa da ta mutuwa. Wa a'udhu bika min azabil qabri, kuma ina neman tsarin ka game da azabar kabari. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabu zikri wa du'a, babu ta'awuz min al-ajzi wal kasli wa ghairihi. Haka nan al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu man gaza bi sabilil khidma, wanda mun riga mun yi sharhi akan wannan. Wato kaga dai kasala tana cikin abubuwan da ake neman tsarin Allah ma akan ta. Ko da dai ga bayanin hadisi da ya zo, idan ma kasalar ta same ka to kadda ka yi asarar lada, ka yi ƙoƙari wannan kasalar ma a samu riba a jikinta. Kar ka bi wato ta nauyin jiki har ka yi asarar wannan ladan. To sai babi na 349, babu ƙaulin rajuli nafsi lakal fida'u, babi akan mutum ya ce raina abin fansa ne gare ka. Wato wannan yana cikin kalmomin da sahabbai suke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sukan ce muna fansar rayukanmu gare ka ya Rasulallah. Sau da yawa zaka ji wannan kalma ana karanta ta a hadisi, me ya ma'anarta? Wanda a nan al Bukhari ya yi babi musamman a kai don ya nuna maka ba laifi ba ne. Haka kuma a littafin Sahihul Bukhari akwai babin da ya yi a kan wannan kalma ɗin, babu ƙaulin rajuli ja'alani Allahu fidaka, babu ƙaulin rajuli ja'alani Allahu fidaka. A nan ya ce nafsi lakal fida'u, wanda duk ma'anar guda ce. Wato wannan yana cikin al'adun Larabawa. Larabawa suna da al'adunsu na musamman. To wannan kalma tana cikin al'adun da Larabawa sun daɗe tun kafin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna faɗin waɗannan kalmomi idan suna magana. Ya lati tuzkaru fil amsal, in ka dubi Maqayisul Lugha, mujallad na 4, shafi na 483. Haka nan Lisanul Arab, mujallad na 11, shafi na 144. Malamin ya ce haka za ta quluhul arabu, Larabawa sukan faɗi irin wannan kalma. Fadaituhu bi abi wa ummi, na yi fansar babana da mamana gare shi. Wa fadaituhu bi mali, na yi fansar dukiya ta gare shi. Ka annahu ishtaraituhu wa khallastuhu bihi. Fa yakunu al-muradu bil fida, idan Larabawa suka faɗi wannan kalma, ina fansar mahaifina da mahaifiyata gare ka misali, suna faɗi ne saboda girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal ikbar, li'anna al-insana la yufaddi illa man yu'azzimuhu fa yabzulu nafsahu lahu. Idan aka ce ka fanshi wani, ai kaga kenan kana girmama wannan mutumin. Saboda haka kalmar suna faɗinta ne saboda girmamawa ga mutum. Idan sahabbai sun faɗe ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to suna faɗa ne saboda girmamawa gare shi. Kuma Wato suna faɗin kalmomin daban-daban. Akan yi amfani da mahaifiya ko mahaifi kaɗai ko a haɗa su. Wanda in ka dubi Kitabul Mar'a fi Shi'ir Jahili, shafin 96, akwai misalai da dama waɗanda aka kawo na yadda Larabawa suke amfani da wannan kalma tun a zamanin jahiliya. Amma in ka dubi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka taras akwai misalai da dama. Zaka samu fidahu abi wa ummi, zaka samu fafaddauhu bi aba'ihim wa ummahatihim, zaka samu nafdika bi aba'ina wa ummahatina wa anfusina wa amwalina, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri yana cewa sahabbai suna cewa nafdika bi aba'ina wa ummahatina wa anfusina, ya Rasulullahi, muna fansarka, wato muna fansar ubanninmu da uwayenmu da rayukanmu wa amwalina, da dukiyarmu gare ka. Sahabbai suna faɗin haka. Sannan akwai fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, wannan ma za ka tarar da shi cikin lafuzan da aka samu sahabbai suna faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma fadaituka ya Rasulallah, ko kuma lakunna fida'u abi wa ummi. Haka nan akwai lafazin wa ana fida'uka, akwai lafazin fida'an laka maftaqaina, yani maktafaina. Sannan akwai ja'alani Allahu fidaka, akwai fidan laka abi wa ummi, akwai fidaka abi wa ummi, akwai ja'alani Allahu fidaka, akwai nafsi li nafsika fida'u, akwai ja'alani Allahu ya fidan laka. Wannan duk kalmomin kana iya samun su cikin hadisi wanda sahabbai suke faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lakin la yakunu alal haqiqa. Wato duk inda ka ji an ce muna fansar iyayenmu gare ka, wannan ba wai haƙiƙa ba ce, wani nau'i ne na girmamawa da kirki da biyayya ga manzon Allah. Wal i'lamu bi mada mahabbatihi, ana sanar ma Annabi tsananin soyayyar da sahabi yake mar, wanda zaka duba zaka gani a littafin Al'adabu Shar'iyya a juz'i na 2 shafin 416. Hakan nan littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis na Ibn al-Asir a mujallar na 3 shafin 422. Wato malamai sun ce su sahabbai sukan faɗi waɗannan kalmomin ga Annabi ba wai suna nufin haƙiƙanin ma'anar kalmar ba, suna faɗa ne saboda nuna wa Annabi tsananin soyayyar da suke mar. Misali, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili, wanda mun sha jin wannan hadisi. Abu Umama al-Bahili ya ce inna fatan shabban atan nabi, wani saurayi ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisin manzon Allah. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallah, i'zalli bizina, ya Rasulallah, kamin izinin in yi zina. Saurayi ne yake tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abin da ya faɗa ɗin da gaske yake. Majalisin manzon Allah ya taho yake ce ya Rasulallah, kamin izini game da zina. Wanda wannan yana cikin wato hadisai da malamai suke ba da misalin haƙurin manzon Allah da kuma wato salon karantarwa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu mai kama da shi. A lokacin da wannan saurayi ya faɗi wannan, fa aqbala alqawmu alaihi fazajaru, duk wanda ke wannan majalisi sai ihu yake ga wannan saurayi, mah mah, kai kai kai, ya zaka faɗi wannan magana a gaban babban malami, a gaban manzon Allah? Faƙala, sai manzon Allah ya ce udunu, zo kusa. Kaga manzon Allah dai bai hukunta shi da ganganci ne, a ya ce dai zo. Fadana minhu qariban, ya zo kusa, saboda kowa da irin tunaninsa. Faƙala, sai ya ce fajalasa. Abu Umama al-Bahili ya ce ya zauna gaban manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce atuhibbuhu li ummika, ko kana son zinan ga mahaifiyarka? Misali, za ka so a ce mamanka tana zina? Kala, sai ce la wallahi ja'alani Allahu fidaka. Ya ce a wallahi ba ni son mahaifiyata ta yi. Sai ya ce ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sa in zama fansa gare ka. Kaga faɗin wannan kalma da yayi yana nuna wa manzon Allah tsananin soyayyarsa ne da kuma girmamawa da kuma kirki da yake so ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce to walan nasu yuhibbunahu li ummahatihim, ay su ma mutane duka ba wanda ke son uwayensu Ya zamanto suna zina. Wato kamar kai ɗin kowa ma bai san a ce uwarsa ta yi zina. Sai manzo Allah ya ce, afa tuhibbuhu libnatika? To ko dai yarka ce kake so a ce ta yi zina? Kala ya ce, la la wallahi ya Rasulullah, ja'alani Allahu fidaka. Wallahi ya Rasulullah, ban so a ce ‘yata ta yi zina, Allah ya sa in zama fansa gare ka. Sai manzon Allah ya ce, walan nasu yuhibbunahu li banatihim. To ba kai kaɗai ba ne, duk mutane babu wanda ke son a ce ‘ya'yansa mata sun yi zina. Sai manzon Allah ya ce, to afa tuhibbuhu li ukhtika? Ko dai ‘yar uwarka ce kake so a ce ta yi zina? Kaga dai misalai ne na mutumin da koda a ce yana da toshewar basira, ai za a dawo mai da hankalin ya gane ko? Saboda haka ake ta kewaye shi. Yar uwarka ce kake so? Kala sai ce, la wallahi ja'alani Allahu fidaka. Ce a wallahi ban son a ce yar uwata ta yi zina, Allah ya sa in zama fansa gare ka. Kaga duk kalmar da ya faɗa wa manzon Allah sai ya ce ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sa in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah ya ce wallan nasu yuhibbunahu li akhawatihim. Haka ma mutane ba su son a ce ‘yan uwansu mata suna zina. Kala sai ce afa tuhibbuhu li ammatika? Ko dai babarka ita ce kake so a ce ta yi zina? An ce baba ‘yar uwar mahaifinka. Kala sai ce la wallahi ja'alani Allahu fidaka. Ce wallahi ba na so. Kala sai ce wallan nasu yuhibbunahu li ammatihim. Su ma mutane duka babu wanda ke son a ce babarsa tana lalata tana zina. Sai ce afa tuhibbuhu li khalatika? Koko innarka ce kake so a ce ta yi zina? Yar uwar mahaifiya kenan. Kala sai ce la wallahi ja'alani Allahu fidaka. Ce a'a wallahi ya Rasulullah. Kala sai manzo Allah ya ce walan nasu yuhibbunahu li khalatihim. To duk mutane haka suke, babu wanda ke son a ce innarsa ta yi zina. To kaga annabi ya gama kewaye shi ta gefen babansa, ta gefen mamansa, ta shi kansa ‘ya'yansa, ya nuna bai so. Wanda wannan shi ke nuna maka ainihin abin da manzon Allah yake karantar da mu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Abinda kake so ma kanka ka so ma dan uwa mana, abinda baka so ma kanka ka kima dan uwa. Shine sai manzon Allah fa wada'a yadahu alaihi, ya dora hannunsa akan shi. Sai annabi ya masa addu'a, Allahumma gfir zambahu, ya Allah ka gafarta zunubinsa, wa tahhir qalbahu, Allah ka tsarkake zuciyarsa, wa hassin farjahu, Allah ka tsare mar al'aurarsa. Shine Abu Umama al-Bahili ya ce tun daga ranan fa kana la yaltafitu ila shay'in ba'du, baya waigawa game da al'amari na mace gaba ɗaya, zina ta fita daga ransa saboda addu'ar manzon Allah. Kuma wannan addu'a ce wanda ta dace da ainihin mutumin da ya jarabtu da sharri irin na zina, wanda kaga farko annabi ya nema mar gafaran Allah. Farko ya nema masa gafaran Allah, in ma da gangan ya taho majalisin manzon Allah dan ya kunyata annabi ne, a'a ya taba wannan laifi, manzon Allah dai farko sai ya nema mishi gafara. Na biyu ya nemi tsarkakar zuciyarsa, domin in zuciya ba ta yi tsarki ba, al'aurarka ba za ta samu tsarki ba. Ai abin da ke sa mutum ya yi zina, zuciyar sai ta fara lalacewa, sai zuciya ta lalace kafin nan mutum yake yunkuri har ya kai ga yin zina. Saboda haka annabi ya roƙa mar Allah ya tsarkake masa zuciya, sannan a ƙarshe ya ce wa hassin farjahu, ya Allah ka tsare mar al'aurarsa. Shikenan ku Allah sai ya karɓa nan take. Wannan saurayi sai ya zamanto dalilin wannan tambayar Allah ya sanya ya zama sababin shiriyarsa a rayuwar shi. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 370. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
على الصلاة ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، والصلاة والسلام على رسول الله والسلام على محمد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. يا أرحم الراحمين. الحمد لله. Sai hadisi na gaba. حدثنا علي بن عبد الله المديني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن ابن جدعان، شين علي بن زيد القرشي، قال سمعت أنس بن مالك. Ibn Jud'an ya ce ya ji Anas bin Malik ya ƙulu yana cewa kana Abu Talha, Abu Talha shine mijin mahaifiyar Anas bin Malik, Abu Talha al-Ansari, yajfu baina yadai Rasulillah, ya gurfana a gaban manzon Allah, ya gurfana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yanfuru kinanatahu, kuma ya zazzage kwarinsa. Kwari akwai kifiyoyi a ciki, ya zazzage a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yaqul, yana cewa wajhi li wajhikal wiqa'u, fuskata mai tsaro ne ga fuskarka, wa nafsi li nafsikal fida'u, kuma raina wato mai fansa ne ga ranka. Yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad an Anas anna Rasulullahi qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana cewa sautu Abi Talha fil jayshi khairun min fi'a. Muryar Abu Talha a cikin rundunar mayaƙan musulmai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi alkhairi wato akan jama'a masu yawa. Wa kana yajsu baina yadayhi fil harbi, wato an tafi yaƙi, lokacin ana yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha ya durƙusa ya gurfana a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, summa yansuru kinanatahu, ya zazzage kwarinsa, yana faɗin wannan kalma, yana cewa wajhi li wajhikal wiqa'u wa nafsi li nafsikal fida'u, yana maimaitawa wajhi li wajhikal wiqa'u wa nafsi li nafsikal fida'u, yana cewa fuskata mai kariya ce ga fuskarka, raina mai ba da fansa ne ga ranka. Yana faɗin haka a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta al-Imam al-Bazzar, manzon Allah ya ce la sautu Abi Talha fil jaishi khairun min alfi rajulin. Muryar Abu Talha a cikin runduna ta fi mutum 1000, muryar sakurun manzon Allah yake faɗi. Kaga wannan ɗaukaka ce ga Abu Talha al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin yana Hilyatul Awliya, mujallal na 7, shafin 361, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3800.
Wato wannan hadisin ya zo da bayani cikakke a riwaya ta al-Imam Ahmad al-Musnad, mujallal na 3, shafin 286. Wato lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu bayan garin Madina, inna Aba Talha kana yarmi baina yaday nabi. Ka san a yaƙin Uhudu ya kai ga kafirai sun samu nasara a farkon yaƙi, al'amari ya rikice wa musulmai ta yadda ya kai ga mutane sun tarwatse wa manzon Allah. Shine Abu Talha ya zo gaban manzon Allah. Abu Talha al-Ansari, a maimakon ya gudu kaman sauran sahabbai, maimakon ya gudu, ya zo gaban annabi ya tsare manzon Allah. Kana yarmi baina yadayin nabi, ya zazzage kwarinsa a gaban manzon Allah. Kaga kenan ba alamar gudu. Ya zazzage kwarin, ya zuba kifiyar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma Uhudin, wan nabiyyu khalfahu. Shi manzon Allah yana ta bayan shi, ba yana gabansa ba, yana ta bayan Abu Talha, ya tatarrasu bihi. Abu Talha ya zamanto garkuwa ga manzon Allah. Duk inda kifiya ta taho shi yake karewa a maimakon ta samu annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kana ramiyan, mutum ne wanda ya kware ta wajen harbi da kifiya. Fa kana idza ma rafa'a ra'sahu yanzuru aina waqa'a sahamuhu. Saboda haka annabi yana ta bayansa, ya zazzage kifiyarsa a gaban manzon Allah. Idan Abu Talha ya ja kifiyar ya harba, sai manzon Allah ya ɗago kansa ta bayan Abu Talha, yana hangen inda kifiyar za ta sauka. Fa yarfa'u Abu Talha, sai shi kuma Abu Talha sai ya ce, ya Rasulallah, hakaza bi abi anta wa ummi, ya Rasulallah, la yusibuka sahamun. Sai ya ce, ba ta haka za ka yi ba ya Rasulallah, dan kar wani kifiya ya taho ya same ka. Saboda sha'awar harbin Abu Talha, kaga dai yana kariya ga manzon Allah, amma idan ya harba kifiyar, manzon Allah sai ya daga kai ya ga ina za ta sauka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga kan nan da yake shi kuma Abu Talha bai jin daɗi, saboda yana tsoron kada lokacin da manzon Allah ya daga kansa wata kifiyar ta same shi. Shine yake cewa manzon Allah, nahari duna naharika ya rasulullahi, kaga wuyana ta zama saitin wuyanka ta baya, kada wuyanka ya ɗaga sama da tawa, ina son duk abin da zai faru ya same ni ba kai ba. Allah ka sami koyi da waɗannan. Wa kana Abu Talha ya shuru nafsahu, saboda haka manzo shi Abu Talha bayan yana harbin sannan yana kiyaye annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah zai ta dama, sai Abu Talha ya matsa da jikin shi ta daman. Idan manzon Allah zai ta hagu, sai Abu Talha ya ta hagu da jikinsa. Baina yadai Rasulullah, yana cewa, inni jaldun ya Rasulallah, ya Rasulallah, ni kakkarfa ne. Yana gaya mara, kaga fa ana cikin yaki, ya ce ni kakkarfa ne, fawajjihni fi hawa'ijika, bayan ma an gama yaƙin duk buƙatar ka tura ni. Yace wa murni bi ma shi ta, duk abin da kake nema ga yamin zangi. Yace rayuwa ta gaba ɗaya fansa ce ga rayuwarka. Wato abin da yasa al-Imam Bukhari ya kawo labarin Abu Talha ɗin nan, saboda ya gwada maka wannan kalma wanda Abu Talha yake faɗa, nafsi li nafsika fida'u, wato raina abin fansa ne ga rayuwarka ya Rasulullah. Allah ka sami koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na gaba, haddasana Mu'adh bin Fadala az-Zahrani, haka ne ko? حدثنا معاذ بن فضالة الزهراني عن هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن حماد بن أبي سليمان الكوفي عن زيد بن وهب الجهني عن أبي ذر. Shi kuma wannan hadisin na Abu Zar al-Ghifari ne, Allah ya kara masa yarda. Abu Zar al-Ghifari ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, fan talaqa an-nabiyyu in talaqa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nahwa al-baqi'. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ta nahiyar makabartar al-baqi'. Manzon Allah ya fita ya tafi wannan makabarta. Wan talaqtu atlu, sai ni ma na tafi ina bin sa, ina bin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku lura da yanda sahabbai suke sha'awar kariya ga manzon Allah. Annabi bai ce ya fito ya bi shi ba, amma idan sahabi ya ga annabi ya wuce shi kadai, To sahabin sai ya lallaba ya bi bayan manzo, ko da za a samu wani kafiri wanda zai yi garaje, to nan da nan sahabin zai make shi saboda sha'awar kariya ga manzon Allah. Abu Zar ya ce ni ma sai na bi shi. Faltafata, sai ya waiga, fara'ani, sai ya ganni. Faƙala, sai ya ce, ya Aba Zarri. Qultu, sai na ce, labbaika ya Rasulallah, ina amsa kiranka ya Rasulallah, wa sa'adaika. Idan aka ce sa'adaika, sa'attu ta'ataka musa'ada ba'da musa'ada, ni mai taimakon biyayya gare ka ne, taimako akai-akai, wato ina jira ka bani umarni zan baka taimako ya Rasulallah. Saboda haka sahabbai idan sun ce labbaika wa sa'adaika, wato ma'anar mun amsa kiranka kuma muna jiran ba da taimako ga addininka. Wa ana fida'uka, kuma ni fansa ne gare ka ya Rasulallah. Kaga shi ma Abu Zar ya faɗi wannan kalma, wanda ya nuna sahabbai suna faɗin irin ire-iren waɗannan kalmomi wato ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda nuna biyayyarsu da soyayyarsu ga manzon Allah da kuma girmamawa su gare shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, innal muksirina, masu yawan dukiya a duniya, humul muqilluna, su ne masu dukiyar kaɗan, yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Waɗanda suke da dukiya da yawa a nan duniya, to a lahira fa su ne suke da shi kaɗan. Sai manzon Allah ya ce, illa man qala hakaza wa hakaza fi haqqin, sai fa wanda ya ce haka da dukiyar da haka, wato wanda ya ɗauki dukiyar yake rabawa dama da hagu, amma raba wanda yake yi ba na almubazzaranci ba. Manzon Allah ya ce fi haƙƙin, idan ya shafi gaskiya, wato mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma ya batar da dukiyar a hanyar alkhairi, to shi wannan a nan duniyar ya samu dukiyar da yawa, kuma a lahira ma zai tashi da dukiyar da yawa. Amma in ba haka ba, to mutumin da ke da dukiya mai yawa a nan zai tashi ne a lahira dukiyar ba ta da yawa. Qultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo su ne mafi sani. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, hakaza hakaza salasan. Manzon Allah yana ta ba da misali, ce sai dai wanda ya ɗauki dukiyar ya bayar ta dama, ya bayar ta hagu, ya bayar ta gaba. Muna tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ma'araba lana Uhudun, sai ga dutsen Uhud ya bijiro gare mu. Kaga sun yi nisa da Madina kenan, gashi har sun isa wajen dutsen Uhud. Faƙala, sai Annabi ya ce, ya Aba Zarrin. Faƙultu, sai na ce, labbaika ya rasul, labbaika Rasulallah wa sa'adaika, ina amsa kiraka ya Rasulallah, kuma ina taimako, ina da shirin taimako gare ka, wa ana fida'uka, kuma rayuwa ta fansa ce gare ka. Kala, sai manzon Allah ya ce, ma yasurruni, kaga dutsen Uhud? Manzon Allah ya gaya ma Abu Zarri, ce to ni ba ni sha'awar a ce anna Uhudan li ali Muhammadin zahaban. Ka duba girman Uhudu ɗin nan, ba na sha'awar a ce an mai da ita zinari ce ga iyalan Muhammadu. Ya ce inda za a bani kuwa, fayumsi inda na inda hum dinarun, idan aka wayi gari har yammaci ta same mu akwai sauran sule ɗaya na zinari, to hakika ba zan ji daɗi ba. Wato da a ce Allah zai mai da dutsen Uhud ya zama zinari mallakar Annabi da iyalansa, manzon Allah ya ce ba zai so a ce yamma ta same shi akwai ragowar sule ɗaya ba face ya rabar da shi. Kaga ya bashi misali kenan ga wanda ke son ya samu lada a kiyama idan Allah ya baka duniya, ya baka dukiya a nan. Aw qala, ko ya ce misqalun azurfa, idan aka ce dinarun sulan zinari ko misqalun sulan azurfa. Wato ya ba mu Abu Zar al-Ghifari misali na yadda ya kamata mutumin da Allah ya bashi dukiya ya yi ƙoƙarin ɓatar da wannan dukiya ta hanyar alkhairi. Wannan yana cikin dalilan da ya sa Abu Zar al-Ghifari bai yadda ya adana dukiya ba a rayuwarsa. Sun ma'araba lana wadin, muna cikin tafiya sai ga wani kwari ya bijiro gare mu. Ya ce fastantala, wato taƙaddama shine istantala, kamar yadda zuwa littafin an-nihayat fi garib al-hadis, juz'i na 5 shafi na 14. Lokacin da suka isa wannan kwari, ya ce istantala Rasulullah, wato sai manzon Allah ya wuce gaba, ya bar Abu Zarri a gurin.
Fazanantu anna lahu haja, ni a tsammani na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata buƙata ne, zai tafi ya biya bukatarsa. Fajalastu ala shafirin, saboda haka sai na zauna akan gaban wannan kwarin. Wa abta'a alayya, shi kuma sai ya jinkirta, ya jinkiri gare ni, wato ya daɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba. A wata riwayar ma Abu Zar Gifari ya ce sai na fara tunani in bi bayansa. Kala ya ce fa khashitu alaihi, sai na fara jin tsoro ga manzon Allah, ko da wani abu ya faru da shi. Summa sami'tuhu ka annahu yunaji rajulan, sai can na ji kamar muryar Annabi tamfar yana ganawa da wani mutum daga nesa, sai na ji kamar suna magana su biyu ne. Sun makaraja ilayya wahdahu, can sai gashi ya fito shi kadai, ban ga wani ba. To da ya taho ɗin nan, fakultu, sai na ce ya Rasulallah, manin rajulun ladhi kunta tunaji, wani mutum ne kake ganawa da shi? Dan ni na ji muryar wani mutum kamar kuna magana kai da wani. Faƙala sai ce awa sami'tahu, ka ji muryar? Qultu, nace na'am, ƙwarai kuwa. Kala sai ce fa innahu Jibrilu, to ka ji muryar mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ne atani, ya zo gare ni, fa basharani, min albishir, annahu man mata min ummati, duk wanda ya mutu cikin al'ummata, la yushriku billahi shay'an, matuƙar baya shirka da Allah da wani abu, da khalal jannata, to zai shiga aljanna. Lokacin da mala'ika Jibril ya faɗa min haka, qultu, sai na ce wa in zana wa in saraka. Wannan kalmar ta manzon Allah ce, ba ta Abu Zarri ba ce. Lokacin da mala'ika Jibril ya faɗi wannan, sai shi Annabi ya ce masa ko da ya yi zina, ko da ya yi sata? Ƙala, sai mala'ika Jibril ya ce na'am, ƙware kuwa. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 826. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Aljami'u Sahih, yana Kitabur Riqaq, babul muksiruna humul muqillun. Akwai babi musamman akan wannan hadisin. Masu yawan dukiya a duniya su ne masu ƙarancin dukiya a lahira, haka manzon Allah ya faɗa. To amma ga yadda za ka yi idan Allah ya baka dukiya a duniya, ka tashi a lahira kuma da wannan dukiyar. Sai manzon Allah ya ce kaga ga yadda za ka yi. Har ma ya ba mu Abu Zar al-Ghifari misali, yake gaya masa da a ce dutsen Uhudu kaf zinari ne da Allah zai ba mu Annabi, manzon Allah bai son a ce yamma ta same shi akwai ragowan sule. Allah ka sami koyi da manzonka. Amma hadisin yadda ya zo a Sahihul Bukhari akwai ɗan bambanci da lafazin da ya zo a littafin Al'adabul Mufrad. Barin karanta ka ji. An Abi Zar al-Ghifari radiyallahu anhu qala kharajtu laylatan min al-layali. Abu Zarr ya ce wani dare na fita, na fito daga gida, fa idza Rasulullahi yamshi wahdahu, sai ga manzon Allah yana tafiya shi kadai, wa laysa ma'ahu insanun, babu wani mutum a tare da shi. Fa zanantu annahu yakrahu an yamshi ma'ahu ahadun. Da na ga haka sai na ce a ya aka yi ko manzon Allah yake tafiya shi kadai a irin wannan lokaci? Ba mamaki baya son wani ya tafiya tare da shi ne. Fa ja'altu amshi, nace to ni ma dai bai kamata in bi shi din ba, amma sai a ɓoye. Fa ja'altu amshi fi dhillil qamar, saboda haka sai ina tafiya a inuwar wata, ina bin bayansa. Faltafata, sai ya waiga, fara'ani, sai ya ganni. Fa kala, sai ce man haza, waye wannan? Fa qultu, sai nace Abu Zarri ne, ja'alani Allahu fida'aka, Allah ya sa in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Kala, sai ya ce ya Aba Zarrin ta'ala, ya kai Abu Zarri zo nan. Fa mashaitu ma'ahu, sai muna tafiya tare sa'atan, mun daɗe muna tafiya kaga cikin dare. Fa kala, sai ya ce innal muksirina humul muqilluna yawmal qiyama, masu yawan dukiya su ne masu ƙarancin ta a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce illa man a'atahu Allahu khairan, sai fa wanda Allah ya bashi alkhairi, fa nafaha fihi yaminahu, saboda haka ya buɗe wannan dukiyar ta dama, wa shimalahu da hagunsa, wa baina yadayhi da gabansa, wa wara'ahu da bayansa, wa amila fihi khairan, yayi aikin alkhairi da wannan dukiya, to wannan zai tashi a lahira mawadaci. Fa mashaitu sa'atan ma'ahu, muka yi ta tafiya na wani lokaci. Fa qala li, sai ya ce min ijlis huna, to ka zauna a nan. Fa ajlasani fi qa'in hawlahu hijara, ya zaunar da ni a wani guri wato mai marmara, domin bayan garin Madina akwai Wato duwatsu da ake kira alharra, wasu baƙaƙen duwatsu ne masu yawan gaske. To sun tafi har wannan gurin. Idan ka yi nisa da cikin garin Madina za ka ga waɗannan duwatsu. Faƙala li, sai ya ce min ijlis hahuna hatta arji'a ilaika, ka zauna a nan sai na dawo. Faƙala ya ce fantalaka fil harra, saboda haka sai manzon Allah ya tafi akan wannan marmara, ya yi ta tafiya hatta la arahu, yana ta tafiya har ya ɓace min bana ganin sa. Falabitha anni fa atala lubsa, ya daɗe ya daɗe. Summa inni sami'tuhu wa huwa muqbil, can sai na ji muryar manzon Allah ya doso yana dawowa yana cewa wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi zina. In ji Abu Zar ya ce na ji annabi yana faɗin haka. To falamma ja, a lokacin da ya taho, lam asbir, na kasa haƙuri, hatta qultu, sai da na mai tambaya nace ya nabi Allah, ja'alani Allahu fida'aka, ya annabin Allah, Allah ya sa in zama fansa gare ka. Man tukallimu fi janibil harrati, da wa kake magana a wannan farfajiya ta marmara, waɗannan duwatsu ban ga kowa ba. Ma sami'tu ahadan yarji'u ilayka shay'an, ban ji wani yana maida maka magana ba, amma na ji kana faɗin wata kalma. Shine sai manzon Allah ya ce zaka Jibrilu alaihi salam, wannan mala'ika Jibrilu kenan, arabali ya bijiro min fi janibil harra, a gefen wannan marmara da na tafi. Kala ya ce min Bashir ummataka ya Muhammad, ka yi albishir ga al'umarka, annahu man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka da Allah da wani abu to zai shiga aljanna. Shine ni sai na ce qultu ya Jibril wa in saraka wa in zana, ko da yayi sata ko da yayi zina zai shiga aljanna. Kala sai mala'ika Jibril ya ce na'am, kware kuwa, ka yi wa al'ummarka albishir, in dai mutum bai yi shirka da Allah ba to komai zunubinsa zai shiga aljanna. To lokacin da shi manzon Allah ya gama gaya ma Abu Zarri, shi ma Abu Zarri sai ya ce wa in saraka wa in zana, ya sake tambayi manzon Allah inda shi annabin ya tambayi mala'ika Jibrilu, ko da yayi sata kace ya Rasulullah, ko da yayi zina. Kala sai manzon Allah ya ce na'am kware kuwa. Sai manzon Allah ya ƙara wa in sharibal khamra, manzon Allah ya ce ko da ya sha giya zai shiga aljanna. Hadisin yana sahihu Muslim, babul haddi ala sadaka, yana al-Musnad al-Imam Ahmad, sunan Tirmizi, sunan Nasa'i, wanda wannan albishir ne ga kowane musulmi ya kiyaye kansa daga shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kyautata makomanmu. Sai babi na gaba, babu qaulin rajuli fidaka abi wa ummi, ko babi akan cewar mutum ina fansar babana da mahaifiyata gare ka. Haddasana Qabisatu, akan kira shi Qubaisa, akan ce mar Qabisa, Qubaisatu bin Uqbata Suwa'i. قال حدثنا سفيان الثوري عن سعد بن إبراهيم القرشي قال حدثني عبد الله بن شداد ya ce sami'tu aliyan radiyallahu anhu, na ji sayyiduna Ali yaqulu, yana cewa ma ra'aytu nabiyya, ban taba ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yufaddi rajulan, yana fansarwa ga wani mutum ba'da Sa'adin, a bayan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ban taba ji manzon Allah ya fansar da iyayensa ga wani mutum ba in ba Sa'adu ba, in ji sayyiduna Ali. Sami'tuhu yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa irmi, kayi harbi, fidaka abi wa ummi, ina fansar babana da mahaifiyata gare ka. Wato shi kansa manzon Allah ya faɗa ma wani kamar yadda ake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa ma wani kamar yadda ake gaya masa. Sahabbai suna faɗa mar wannan kalma saboda girmamawa gare shi. To sai zama shi kansa manzon Allah ya faɗa ma Sa'ad bin Abi Waqqas. Wato wannan yana cikin falalar Sa'ad bin Abi Waqqas. Don haka hadisin al-Imam Muslim ya kawo shi a babu fadli Sa'ad bin Abi Waqqas, shine hadisi na 2412 a Sahihu Muslim, kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qaulin rajuli fadaka abi wa ummi, shine hadisi na 3519. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan kalma da ake gaya masa. Sahabbai sukan ce manzon Allah fidaka abi wa ummi, sai gashi manzon Allah ya gaya ma Sa'ad bin Abi Waqqas. Amma shi Sayyiduna Ali Ya ce ban taɓa jin annabi ya faɗi wannan kalma ma wani ba in ba Sa'adu ba. Shi dai ana gaya masa, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani mutum, ya ce bai taɓa ji ba in ban da Sa'ad bin Abi Waqqas. Akan sharhin wannan hadisin malamai suke cewa, kamar misali al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahih Muslim juz'i na 15 shafin 184 ya ce fihi jawazu tafdiyati bil abuwain, wanda wannan ya nuna babu laifi dan ka faɗi irin wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, irin abin da sahabbai suke faɗa wa manzon Allah, shi ake kira at-tafdiya. At-tafdiyatu shine fansar, ka fansar da iyayenka ga wani, wanda kalma ce ta baki, ba wai hakikanin ma'anarta ake nufi ba, amma tana nuna girmamawa ga wanda ka faɗa mishi. A nan al'imamun Nawawi ya ce bihi qala jamahirul ulama, akasarin malaman sunna sun ce ba laifi, ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ba, kana iya gaya ma musulmi ka ce masa fidaka abi wa ummi, wannan ba laifi ba ne. Amma al'imamun Nawawi ya ce a tarihi an samu Sayyidina Umar ya kyamaci haka. Umar bin al-Khattab, al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'ai, akwai waɗanda sun kyamaci mutum ya faɗi haka ɗin. Karihahu ba'dhum fi tabdiyati bil muslim min abawaihi. Idan dai iyayenka, idan dai kai iyayenka musulmai ne, ba daidai ba ne ka ce ka fansar da su ga wani saɓanin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da damar a faɗa mishi haka, ina ba da fansar iyaye na gare ka, amma wani mutum ka faɗa mar haka, to da yawa akwai waɗanda ke ganin ba daidai ba ne, wanda ya ba da misali da Sayyidina Umar, babban sahabi, sannan akwai Al-Hasan al-Basri, shi ma babban tabi'i. To amma duk da haka sai al-Imam an-Nawawi ya ce was sahihu al-jawazu mutlaqan, abin da ya inganta wajen jumhurin malaman sunna babu laifi a faɗa ma kowa, ba ma manzon Allah kaɗai ba. Kenan ina iya faɗa ma wani irin wannan kalma ɗin. Li'annahu laysa fihi haqiqatu fida'in, saboda koda ka faɗa ba wai haƙiƙanin ma'anar fansar ba ne. Wa inna ma huwa kalamun wa altafun wa i'lamu bi mahabbatihi lahu, magana ce da tausasawa da nuna soyayyarka ga mutum, shi yasa ka faɗa mar wannan, amma ba wai haƙiƙani ka fansar da iyayen naka gare shi ba ne. Wa qad waradat al ahadithu sahiha bi tafdiya mutlaqa, akwai hadisai da yawa waɗanda aka samu waɗanda suke nuna cewar babu laifi. Yace in ka dawo ga bayanin Sayyiduna Ali bin Abi Talib da yake cewa bai taɓa jin annabi ya faɗi irin wannan kalma ga wani banda Sa'ad bin Abi Waqqas ba, sai ya ce hakika an samu misalai waɗanda suke nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan banda ma Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Az-Zubair bin Al-Awwam, ko da dai hadisai akwai malaman da ke ganin akwai illa, akwai rauni tare da su. Waqad jama'aha waqad ja'a jam'uhuma li ghayrihima aidan, akwai misalai da aka samu annabi ya faɗi irin wannan ga wasu sahabbai, ba wai Sa'ad bin Abi Waqqas shi kadai ba. Haka nan a Fathul Bari, mujallad na 10 shafin 469, shi ma Ibn Hajar ya nuna babu laifi don mutum ya faɗi irin wannan kalma, ina ba da fansar mahaifina, ko kana ba da fansar mahaifiya kadai, ko kana ba da fansar rayuwarka kadai, wanda duk sahabbai sun yi hakan ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da misali da al'imam Abubakar ibn Abi Asim, musamman littafin da ya rubuta akan Adabul Hukama, wanda ya jero hujjoji waɗanda hadisai da aka samu misalai na yadda sahabbai suka yi ma juna faɗin irin wannan kalma ma junansu da kuma yadda suka faɗe shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jazama bi jawazi zalika, fa qala lil mar'i an yaqula zalika li sultanihi wa li kabirihi. Malamin yana cewa babu laifi dan ka faɗa wa malaminka ko ka faɗa wa mai shugabanka, wa li zawil ilmi wa liman ahabba min ikhwanihi, ko wani dan uwa ko wani wanda kake son shi, ka gaya masa fidaka abi wa ummi, ba laifi ba ne. Wato ko da ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan yin haka din yusabu alai, zama a baka lada akai, saboda kayi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzon Allah ya faɗi abin, sahabbai sun yi. Idza qasada tawqirahu wastitafahu walau kana zalika mahzuran, da dai a ce faɗin wannan kalmar akwai laifi, Lanahan nabiyyu qa'ila zalika, da annabi ya hana, amma ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba hanawa ba. Kaga wannan ya gwada cewa ba laifi ba ne. Sai hadisi na ƙarshe. حدثنا علي بن الحسن المروزي قال أخبرنا الحسين بن واقد القرشي قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه. عبد الله بن بريدة يا كربو حديث daga babansa shine Buraida bin al-Husayb, sahabin manzon Allah. Buraida ya ce kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-masjid, annabi ya tafi masallaci, wa Abu Musa ya qara'u, ga Abu Musa al-Ash'ari yana karatu. Abu Musa al-Ash'ari yana cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ne da Allah ya bashi daɗin murya. Sai manzon Allah ya ce man haza, waye wannan? Faƙultu, sai na ce ana Buraida, ni ne Buraida. Ju'iltu fidaka, Allah ya sa in zama fansa gare ka. Kaga ya kawo misali ne har yanzu. Allah ya sa in zama fansa gare ka, wato Allah ya sanya ni in zama fansa gare ka, shine ju'iltu fidaka. Kala sai ya ce qad u'tiya haza, kaga wancan mai karatun an bashi mizmaran, an bashi daɗin murya, min mazamiri ali Dawuda, daga daɗin muryar iyalan annabi Dawud alaihi salam. Wannan kalma ta mizmar, malamai sun yi magana akan ma'anarta. Kar ka ɗauka sarewa ta busa wanda ake, ko da dai asalin kalmar idan aka ce almizmar ma'anarta sarewa, amma malamai sun yi magana akan da larabci, kamar misali Kitabul Istiqama na Ibn Taymiyya ya ce inna nafsa sautil insani yusamma mizmaran, muryar mutum ita kanta da larabci ake kiranta almizmar, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari, laqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud. Hakanan al-Imam an-Nawawi ya faɗa shi ma a sharhu sahihi Muslim, ya ce malamai sun ce al-muradu bil mizmari huna as-sautul hasan, kyakkyawar murya ita ce mizmar, ba sarewa da ake busawa na waƙa ba. Wa aslu zamri al-gina, wa alu Dawud huwa Dawudu nafsahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin shi kansa annabi Dawud din, ba wai iyalin annabi Dawud din ba. Wato annabi yana ce ma Buraida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Buraida, kaga wancan da yake karatun nan, Allah ya ba shi daɗin murya irin ta annabi Dawuda. So da ya kawo ali Dawud, albarka ce da ta shafi iyalan annabi Dawud gaba ɗaya, amma misalin da annabi yake da annabi Dawud ɗin ne shi kansa, amma albarkan ta shafi duk zuriyarsa, wanda akwai annabi Suleiman alaihi salam, wanda wannan ya zo a babu husnul sauti bil qira'ati bil Qur'an a sahihul Bukhari. Akwai hadisin da aka samu daga shi kansa Abu Musa al-Ash'ari din, don wannan hadisin da muka karanta na Buraida ne. Buraida ke ba da labari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai Buraida yake tambayan Buraida, wane ne wannan? Sai nace ni ne Buraida. Shine sai manzon Allah ya ce kaga wancan mai karatun, Allah ya bashi daɗin murya irin ta annabi Dawud. To akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari shi kansa, wanda annabi ya ce masa ya Aba Musa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawuda. Manzo Allah ya ce ya kai Abu Musa, lalle hakika Allah ya baka daɗin murya irin ta annabi Dawud alaihi salam. Hadisin yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 341, kuma yana sahihu Muslim, babu istihbabi tahsin sauti bil Qur'an, wanda wannan yake nuna ana son ka daɗaɗa muryarka a lokacin tilawar Alƙur'ani. Wannan kwaɗaitarwa ne, zaburarwa ne ga Abu Musa. Akwai hadisin Abdullah bin Buraida wanda ya rawaito riwaya shi Buraida din da yake cewa inna Abdullah bin Qaisin al-Ash'ari u'tiya mizmaran min mazamiri ali Dawud. A wannan riwaya ya ce ja'a Rasulullahi ila masjid, wata rana annabi ya taho masallaci, wa ana ala babil masjid, ni kuma ina ƙofar masallacin. Fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna, fa adkhalani masjid, ya shigar da ni masallaci. Fa idza rajulun yusalli, sai muka samu wani mutum yana sallah. Da ya gama sallah sai yana addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la annaka Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzon Allah ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, laqad da'a bismillahil a'zam. Kaga wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mafi girma, allazi iza du'iya bihi ajaba, wanda in an kira Allah da wannan sunan take Allah yake amsawa. Wa idza su'ila bihi a'ta, idan an roki Allah da wannan suna sai Allah ya bayar. To sai muka wuce. Wa idza rajulun yaqra'u, sai ga wani kuma yana karatu. Faqala, sai ce, kai, laqad u'tiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud. Shi wannan an ba shi daɗin murya irin ta annabi Dawud. Sai Buraida ya ce, ya Rasulallah, ukhbirhu, in je in gaya mar ko kuwa? Sai manzo Allah ya ce, na'am, kware kuwa. Kaga hikimar ita ce a zaburar da shi ya daɗa riƙe wannan murya yanda yake tilawan nan, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana so. Shi Buraida sai ya je samu Abu Musa, sai ya ce, kai ka ji abin da manzon Allah ya faɗa kuwa? Ya ce, me ya ce? Ce ai an baka murya irin ta annabi Dawud. Shine sai Abu Musa ya ce, la tazalu li sadiqan, ban rabuwa da kai, ka zama abokina har abada. Kaga ya ji daɗi kenan, ka zama abokina har abada. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban. Kuma akwai riwayar Aisha wanda ita ma ta kawo hadisin Abu Musa, annan nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a sauta Abi Musa al-Ash'ari. Akwai ranar da manzon Allah ke gidanta, gidanta yana jikin masallaci, sai ya ji muryar Abu Musa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, laqad utiya Abu Musa min mazamiri ali Dawud. Abu Musa Allah ya bashi murya irin ta annabi Dawud. Hadisin yana Sunanun Nasa'i. Akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mar, akwai ranar da manzon Allah ya taho ya samu yana karatun, sai manzon Allah ya jira yana ta sauraron shi, shi bai ma sani ba. Wanda wannan ya zo a riwayar da shi kansa Abu Musa yake ba da labari, hadisin al'imamu Muslim. Law ra'aitani wa ana asma'u qira'ataka al-bariha. Manzo Allah ya ce masa, ina ma ka ganni daren jiya ina kallon, ina sauraron karatunka a masallaci. Ina ce, a ai da na sani da na rera da kyau. Kaga ya ji daɗi kenan. Ya ce ka anna hadha min aswati ali Dawud. Akwai riwayar da manzon Allah yake cewa wannan murya tana kama da ta annabi Dawud alaihi salam. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna halalcin ka kwaikwayi muryar wani mutum. Da a ce kwaikwayon murya laifi ne, manzon Allah da zai hana shi. Amma sai manzon Allah ya zaburar da shi ce, kai, wannan murya ta yi kama da ta annabi Dawud. Kaga ya nuna dan kayi koyi da muryar wani baka saba wa sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.